Min Adillatil Ahkam, wallafar babban malami Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Idan ba manta ba, shi mun ware kitabus sala, inda muka karanta hadisi na farko a ciki da malai yake cewa babul mawaqit, babin da yake bayani kan lokutayyan sallah. An Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma, an karbo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine Abdullahi dan Amr, anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa annabin Allah, tsira da minci Allah su ƙara tabbatuwa gare shi, qala, annabi yana cewa waqtu zuhuri, lokacin sallar azhar yana shiga ne idan zalati shamsu, idan rana ta karkata daga tsakiya. Kamar yadda muka yi bayani, shari'ar musulunci lokutayyan sallah ta ba da su ne da alamomi na sallah da kuma sauran alamomi, ba wai da agogo ba, ba da mantur ake lisahi ba. Idan rana ta karkata daga tsakiya, ko ma ƙarhe nawa ne, to lokacin sallar azhar ya shiga. Lokacin sallar azhar ɗin nan yana nan wa kana dhillur rajuli ka tulihi, har zuwa lokacin da inuwar mutum za ta yi daidai da tsawonka, bayan inuwar zawali da akwai, kamar yadda muka yi bayani a jiya. Lokacin da yana nan malam ya haduru la'asru, matuƙar lokacin sallar la'asar bai shigo ba. Wa waqtu la'asri, lokacin sallar la'asar yana shigowa daga lokacin da inuwar ka ta yi daidai da tsawonka, lokacin yana nan zaɓaɓɓe, malam tasfarra shamsu, matuƙar rana ba ta yi jajaja ba. Lokacin na zaɓaɓɓe kenan yake ƙarewa. Waqtul isfirar, lokacin da rana za ta yi fasa-fasa ɗin, lokaci zaɓaɓɓe na la'asar ya ƙare. Amma lokaci har na lalura yana ƙarewa ne idan rana ta faɗi. Wa waqtu salatil maghrib, lokacin sallar magriba kuma daga faɗuwar rana yana nan malam ya gibi shafaqu, matuƙar wannan ja wanda yake bayyana bayan faɗuwar rana a yamma, matuƙar bai buya ba, da ya buya lokacin sallar isha'i ya shigo. Wa waqtu salatil isha, lokacin sallar isha'i yana nan ya shigo daga bacewar shafaƙi ila nisfin laylil awsat, har zuwa rabin dare. Wa waqtu salati subhi, lokacin sallar asuba kuma min tulu'il fajri, daga bullowa alfijiri yana nan malam tatlu'i shamsu, matuƙar rana ba ta bullo ba. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Walahu Muslim yana da riwaya da ya rawaito min hadisi Buraida, a cikin hadisin Buraida ibn al-Husayb fi al-asr, wanda yake bayanin lokacin sallar la'asar. A lokacin da ake sallar la'asar din shi ne wa shamsu bayda'u naqiyya. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce lokacin sallar la'asar yana nan matuƙar rana tana bayda, hwara, naqiyya, a tace, kalarta launin ta bai sake ba. Wannan wani lokaci kenan? Lokacin la'asar al-mukhtar, wanda yake zababben lokaci. Da kalar ranar ta canza, to zababben lokaci ya ƙare, an shiga lokaci na lalura ga wanda yake mai lalura. Me bambancin lokaci al-daruri da lokaci al-mukhtari? Malamai sukan ce lokaci al-mukhtar shine wanda yake lada ake son kai sallah din. Amma shi na barura, mutumin da yake da uzuri, wanda yake da lalura, shi ake barin ya iya kai sallah a wannan lokacin. Shi ake barin ya iya kai sallah a wannan lokacin. Wa min hadisi Abi Musa, haka Muslim ya rawaito wannan hadisi da yake bayanin lokacin sallah ta riwayar hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais kenan, ya ce wa shamsu murtafi'a, lokacin sallah yana nan na la'asar matuƙar rana tana sama, wato bata karkata ba zuwa ga faɗuwa kenan. Waɗannan dukkan sufofi ne na lokaci zababbe na sallar la'asar. Wa ana Abi Barzat al-Aslami radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli al-'asr, manzo Allah ya kasance kan sallaci sallar la'asar, thumma bayan gama la'asar din, yarji'u ahaduna ila rahlihi, ɗaya daga cikin mu zai koma ila maskanihi, masaukin shi shine rahal.
Inda mutum yake da masaukin da yake zaune, zai yi sallar la'asar a masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, ya koma ya je masaukin shi fi aqsal Madina, wanda yake can kololuwar garin Madina. A lokacin kuma wa shamsu hayya, rana tana nan kalar ta bata sake ba. Al-Khattabi ya ce hayatuha wujudu harriha, abin da ake nufi da ash-shamsu hayya, rana tana nan da zahi, hasken ta na nan, kalar ta bai sake ba. Wannan sai nuna Annabi alaihi salatu wasallam yana gaggauta yin sallar la'asar, yana gaggauta yin sallar la'asar alaihi salatu wasallam. Wa kana yastahibbu an yu'akhkhira min al-isha, annabi yana son ya jinkirta yin sallar isha'i sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yakrahu an-nawma qablaha, annabi yana kyama mutun yayi kwana qablaha, kamin sallar isha'i. Wato kai kwana tsakanin maghrib da isha'i, annabi yana kyamar wannan. Saboda ne? Saboda ta yuyu kwanan ya zarce da kai, ba za ka samu yin sallar isha'i sai su ba ta isko ka. Shi yasa annabi baya son mutum ya kwanta bayan sallar magriba. Wal haditha ba'daha, haka annabi baya son, wato yana kyamar hira bayan sallar isha'i. Fadodin nan da ake yi na bayan sallar isha'i, na bakin shago ko na wajen mai teburi ko sauransu, in dai ba na wani abin da shari'a ta yi da shi ba, to annabi bai da wannan. Da kayi sallar isha'i sai gida, ba abin da ya rage. In ka zo gidan ma baka da wani aiki ko saura kaza kaza, babu hira da iya, to ka shiga kwana, saboda ka tashi kai kiyamul layl, ka tashi kai sallar asuba. An fahimci wannan? Tashi dukan gwabro ba wai mai gida ba. Gwabro ai shi kamata da kowa kwana, ke gare shi da zai tsaya bata lokaci. Ha? Ana so a ruha muku asiri kuma kana fallasa kanku ko? Al-Imam an-Nawawi rahimahullah cikin sharhin Sahih Muslim yake cewa irin abin da aka yadda a yi bayan sallar isha'i shine muraja'ar ilimi ko ɗaukar ilimi, ko kai ka je kai ma wani ziyara misali, ko kana da baƙo ka tsaya kai hira da shi, ko misali ka tsaya kai hira da matarka. Amma fada dai da aka sani da salo irin na majalisin fadar da aka sani a kasashenmu, wannan shari'a ba ta yarda da shi ba. Mutane su bar matansu cikin gida, kowa ya dawo bakin teburin mai shayi, a zo ana ta surutu, ana hada da gulma, zancen siyasa, yi da mutane, ɓata lokaci. Mata suna can kuma suna da haƙƙi akan mutane. Shi yasa lokacin da aka kulle mutane a zamanin corona, mata suke ta jin daɗi, suka ce Allah ya ƙara shan zamanin corona. Wallahi al'azim mata sun yi ta gayin wannan, wanda ke cewa gani da yau, gani da goga tun bayan tun kafin magariba, wanda sai 11 12 yake ganin shi. Kaga wannan me ya kawo wannan? Saboda mutane ba su kula. Ba su kula. Allah ta'ala musta'an. Wanda wani lokacin su ma matan suna da laifi. Duk namijin da kaga bayan sallar isha'i yana zaune bakin shagon mai teburi, ya kamata a binciki matar shi. Wani lokaci in gidan nan bai zauruwa dole a yi shi. Amma mace tana da ababe da yawa wanda za ta sa namiji ya dawo gida bai shirya. Tana da salo da hanyoyi da yawa. Me yasa idan tana amarya baka fada a waje? Ha? Shi na lokacin tana kama jiki. Akwai yan dubaru da yan siddabaru na mata da ake ma wanda zai sa wani lokaci ma in liman ya sha sabbi isma rabbikal a'la za ga ya jima. Za ga ya jima. To amma mutum ya dawo gida mace ba kama jiki ba ado, in ya zauna hira ba ta iya magana ba, maimakon ta gaya mai magana mai daɗi ta bakanta mai, to sai ya ji ƙara teburin mai shayi da ita. Wa kana yanfatilu min salatil ghadat, annabi alayhi salatu wasallam kasance yana sallamewa daga sallar asuba, shine salatul ghadati, hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu, lokacin da wanda yake kusanka kana sani shi idan an gama sallah. Hina ya'rifu ar-rajulu, lokacin da mutum yake sani yakan gane jalisahu, abokin zaman shi. Kun sa zamanin annabi alaihi salatu wassalam ba wannan wutar lantarki wanda zai sa in kun zo masallaci da ka shigo zaka gane wani. Ma annabi alaihi salatu wassalam ya kan fara sallar asuba cikin duhu, ta yadda in kun shigo masallaci ba lalle ba ne ka gane wane ne wannan da yake kusan ka. Amma idan an sallame, in ka kalli damar ka ko hagunka kana gane wane ne a kusana.
Wa kana yaqra'u bis 60 ila al 100. Annabi yana karanta aya 60 zuwa 100. Muttafaqun alayhi. Aya 60 ko aya 100. Kamar yadda ya Rasul Umar bin Khattab suke, in ya ja sallah wani lokaci sai gari ya waye tas sannan a sallar. Wani ya ce ya amiral mu'minina, wannan sallah ta kai sai ya ce ba dai cikin gafala muke ba, ibada muke tun cikin duhun kuma aka fara. To kaga mutanen mu ne yau sai dai Allah ya cika mu kawai malam. Inna Allah ghafurur rahim. Ita wannan aya ita ce aka riƙe. Allah mai gafara ne mai jinƙai. Ce Allah in kai mai kaɗan ma ya isa. Amma idan aka zo layin bukatu na duniya to zaka sha mamaki. Yanzu idan aka ce an buɗa sai da dusa OPVN ɗin nan, akwai wanda tun kiran sallah farko yana can saboda ya samu buhun dussa. Amma in kai sallah da shi minti 10, ba wai 15, 10, yana wuta zai fara tsarki. Dini musulunci bai da tsanani. A daina tsananta mu mutane. La ikraha fi dini. Duk ayoyin nan za a yi su. Ko kuma in ya zo layin banki ya zo karɓar kuɗi, zai kwashe awa 1 awa 2 kayan ya samu albashin shi ko sama da haka ma, duk ya ji zai haƙura. In gwagwaro ne in ya zo hira, irin hirar da ake ta fasikai tun ƙarfe 10 na dare har 12 har ƙarfe 1 yana tsaye manne ga katanga ba ko kujera, amma duk zai daure. Da liman kuma ya zo ya karanta mai sabbi isma rabbikal a'la, ya ce an cika tsawaita. To annabi aya 60 zuwa 100 yake. Aya 60 wani lokaci ya cike 100. Shi yasa Ibnu Qayyim yake cewa hadisan da annabi alaihi salatu wasallam yake cewa in kana limanci ka sassauta ma mutane, ya ce to sassautin shine asuba ka sha zuwa 60 zuwa 100. Yace shine ma'anar sassaucin. Dan ya ce in kace 100 tsanantawa ne, kenan annabi ya saba ma wancan umarnin nashi. Da haka ya ce ana so a kiyasta wace sallah ce ta rangwame, ya ce to sai a ɗauko ta annabi sai a auna. Alaihi salatu wassalam. Kamar yadda Ibn Qayyim yake ga cikin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad. To amma kaga kai ma liman tunda ka san mutanen namu irin su ne na yanzu, to sai ka yi irin abin da annabi ya ce Mu'adh, ka riƙa karanta sabbi isma rabbikal a'la, su shamsi wa duhaha da makamantan su din ma ganin tsawon su ake a yanzu. Su ma na ganin tsawon su balle aya 60 ko 100. Amma da za ku samu kanku a hali wanda duk wanda suke masallacin za su jure, za a yi aya 100 aya 60, to wannan sai ayoyin a wuce. Wa indahuma min hadith Jabir, Bukhari da Muslim sun rawaito hadithin Jabir ibn Abdullah yake cewa wal isha'a ahyanan wa ahyanan. Annabi alayhi salatu wasallam sallar isha'a yake yi mata salo daban-daban. Wani lokaci ya gaggauta yinta, wani lokaci ya jinkirta. Shine ma'anar ahyanan wa ahyanan. Ba kamar yanzu ba ne wanda misali muna da agogo wanda za a ce ƙarfe 8:10 za a yi sallar isha'i. To kaga kowa ya san da minti 10 nan ya lokacin sallah. To zuwa lokacin babu wannan agogon. Annabi alaihi salatu wassalam gidan shi yana da ga masallaci. Yakan rego ko ya ce a duba a gani in sahabbai sun taru to sai a yi gaugawar sallah in sun yi gaugawar taruwa. In ya kuma sun yi jinkiri ba su yi zahitowa ba to sai ya jinkirta sallah sai in sun taru sannan sai a yi. Shine ma'anar idza ra'ahu mujtama'u ajjala. In yaga sun yi gaugawar haɗuwa to sai ya gaggauta musu sallar isha'i. Wa idza ra'ahum abta'u akhara. In yaga sun yi jinkirin hitowa to sai ya jinkirta musu sallah ne. Was-subhu kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalliha bi ghalasin. Sallar asuba annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana sallar ta cikin duhu. An fahimci wannan? Sallar asuba abin da as-sunna ba a bari sai haske ya bayyana ba. A cikin duhu. Amma abin da ake nuhi da duhu bayan an tabbatar da lokaci ya shiga. Ba wai ya zamanto kamin alfijiri ya bullo ba, kamar yadda zaka ji wani lokaci waɗansu mutane kamin lokaci ya to sun yi iqama, sai an tabbatar da lokaci ya bayyana, alfijiri ya bullo. Da alfijiri na biyu ɗin nan ya bullo, to sai a gaggauta yin sallar asuba. Gaggauta yin sallar asuba. Wani Muslim min hadith Abi Musa, Imam Muslim ya rawaito hadith Abu Musa al-Ash'ari ya ce fa aqama al-fajr, annabi ya tsayar da sallar asuba hinan shaqqa al-fajr, lokacin da alfijiri ya keto ya bayyana. Wannasu a lokacin mutane la yakadu ya'rifu ba'dhum ba'dan, saura ba su kusan gane saura. Shine ma'anar kana yusalliha bi ghalasin ne, yakan wara ta cikin duhu ta yadda ya zo ba lalle ba ne wanda yake daman ka ko hagun ka gane ko wane ne.
To in an zo ba an fara cikin duhu ba, sai ya ja sallar aya 60 ko 100, yana sallamewa kana gane yanzu wane ne a kusan ka. Shi ne ma'anar hadisan. To kenan kaga wannan yana nuna cewa sallar asuba abin da sunna a gaggauta yin ta da alfijiri ya bullo, kada a jinkirta. Sannan kuma abu na biyu, sallar asuba tana cikin sallolin da ake sunnanta tsawaitar da karatu a ciki. Sallolin da ake tsawaitar da karatu a cikin su. Wa an Rafi' ibn Khadij radiyallahu anhu annahu qala, ya ce kunna nusalli al-maghriba ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun kasance muna yin sallar magariba tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Fayansarifu ahaduna, ɗayan mu sai ya juya daga masallaci, wa innahu, lalle shi wannan ɗayan namu, la yubsiru mawaqi'a nablihi, yana ganin inda ɗayan kibiyar shi ke faɗuwa idan ya halba. Kamar ba wai kafin sallar magariba, bayan an gama sallar magariba in ka huta masallaci, in ka sa ɗan kibiya ka halba, zaka ga inda yake faɗuwa, alamun cewa dare bai shigo ba. Shi yasa magriba malamai sukan ce sunnar ta shine gaggauta yin ta ita ma tun da sauran hasken nan, kada bari sai duhu ya shigo. Da an tabbatar da cewa rana ta haɗi, to ba abin da ya rage sai a yi sallar magariba. An fahimci wannan? Saboda lokacin sallar magariba ba ɗaya ba ne da sauran salloli, shi lokacin da ita matsatsa ne, lokacin da matsatsi ne, bai da faɗi. Da haka annabi yake gaggauta yin ta tun akwai haske, ta yadda bayan sallah ma in ka halba ɗan kibiya za ka ga inda ya faɗi, alaihi salatu wassalam. Malai ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi. Wa an Aisha radiyallahu anha annaha qalat, Aisha take cewa a'tama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ذات ليلة بالعشاء. وترانا النبي عليه الصلاة والسلام يا جنكرتا sallar isha'i. Idan ka ce al'isha da yi ma'ayin kasra shine yin sallah ne lokacin sallar isha'i, sallar isha'i ke. Amma idan ka ce al'asha'u da fatha shine abin da ake ci da dare, abincin dare. To annabi alaihi salatu wassalam ya jinkirta wata rana sallar isha'i hatta dhahaba ammatul layl, har sai da kaso da yawa na dare ya tafi. Shi ne ma'anar ammatul layl ana kaso, ai dhahaba kathirun min al-layl, da yawa daga cikin dare ya tafi. Summa bayan wannan kharaja, sai annabi ya fito alaihi salatu wassalam, fa salla, sai ya sallar isha'i. Wa qala, ya ce innahu, yadda sha'anin yake, la waqtuha, wannan lokacin da muka yi isha'i a yanzu shine lokacin ta mafi falala. Shine abin da yake bi da la waqtuha, ai la waqtuha al-afdal kenan, lokacin da mafi falala daraja shine wannan. Laula an ashqa ala ummati, ba dan kada in tsananta ba akan al'ummata. Kina wannan sai nuna kaga sallar asuba abin da an mafi falala a gaggauta yin ta lokacin alfijir ya biya kullu. Sallar azhar in ba ga zahi ba ne, da rana ta karkata a gaggauta yin ta. La'asar da rana da lokacin ta ya shigo a gaggauta yin ta. Magariba da rana ta wadi a gaggauta yin ta. Amma isha'i ita jinkirta ta yayi gaggauta ta. Isha'i ta sha bamban da sauran salloli. To sai dai amma cikin kamar yadda muka yi bayani a jiya shine duk da cewa isha'i ita ta yi cancantar a jinkirta ta, a ƙasashen mu an yi ta ba lokaci ba. Kamar yadda muka yi da la'asar da sallar isha'i, da yawa daga cikin mutanenmu na waɗannan garuruwa namu ba sa yin sallolin nan a lokaci. Yanzu idan ka ɗauka misali a nan cinta da muke yau, sallar la'asar lokaci ya shigo ƙarfe 4:03, ƙarfe 4:03. Wanda duk ya sallah kamin haka, to ka tabbatar ba kai sallah a lokaci ba.
Na kawai na tuna da.
A di yanzu dai abin da ya rage ba na ba ne, darasi yake yin gari. Shi ne unhwanin duk wanda ya zama malami a ƙasar nan, ko baka taɓa karanta hadisi ba, aƙalla ka karanta littafin fiqh. Haka ne ko ba gaba? Tun daga Akhdari har ka zo su Risala har su Mukhtasar, kowane yana ba da saitin lokacin salloli guda biyar. To a ina ne muka karanta a rubuce cewa la'asar kullum ƙarfe 4 ake yin ta? Abinda muke karantawa daban, al'adar mu kuma da muke bi daban. To kaga a shari'a in kai sallah lokaci bai shigo baka da uzuri, saboda an baka ma'auni.
Sai ka ki aiki da ma'aunin, sai ka aiki da agogo, abinda ba da shi annabi ba da ƙa'ida ba alaihi salatu wassalam. In ka dubi lokaci sai ka auna da agogo, kaga lokacin ga lokacin da yake bayarwa, a nan sai ka aiki da agogo. Hatta waɗannan application ɗin da ake hiddowa masu aiki da internet, ko wanda ake hiddowa a meteo da sauransu, ko wanda suke bincike game da yanayi su ba da lokutan sallah, su karan kansu ba agogon ba ne asali a wajensu, waɗannan lokutan ne suke auna. Hadisi ya ce sallar la'asar ga lokacin ta, to in suka auna lokacin sai su ga yanzu to yayi daidai da ƙarhe kaza da minti kaza, sai a ce ma to ƙarhe kaza da minti kaza da asar ki shiga. To mu amma mutanen mu ai ba ma awo ne ba suke, kawai kitabun rasi, kawai la'asar kullun ƙarhe 4, azhar kuma kullun ƙarhe 2 ne. To kaga ita azhar a yi ta ƙarhe 2 da dama dama, saboda duk yadda aka yi da an yi ta cikin lokaci. Amma sabanin me magariba, sabanin la'asar, wanda ita kullum ya tsaya ta ƙarhe 4, to wani lokaci ƙarhe 4 za ta shigo har ku yi sallar ku gama lokaci bai shigo ba. Kaga ku ba ku yi farilla ba, kun ba za a ce kun yi nafila ba. Ka taso gobe kiyama a ce an jero masallolin la'asar guda 1000 misali, a ce dukkan su an bi ga bashin su. Akwai hatsari ko babu? Akwai hatsari sosai. Ka'ida ce, inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta. Haka sallar isha'i, za ga da an gama sallar isha'i minti 30 sai ga kowa wannan ya fara kira, wannan yana kira. Akwai lokutan yadda sallar isha'i bayan waɗuwar rana minti 45 za ga lokaci ya shigo. Amma galibi abinda malamai suke cewa, ko da baka san lokaci ba, bayan waɗuwar rana galibi awa 1 da minti 15 tabbas isha'i ta shiga. Galibi awa 1 da minti 15 ɗin nan to za ka samu isha'i ta shigo. Amma mutum ya sa minti 20, minti 25, wani lokaci sai ka sama jami'i ne waɗansu ke yi saboda sakaci da rashin baiwa addini muhimmanci. Kuma inda mutane za su baka mamaki, al'ummar mu wallahi mutane na ƙoƙarin sallah, akwai ƙoƙarin sallah ba kaɗan ba. To amma inda matsalar take wurare guda biyu, wani yana da ƙoƙarin sallah amma sai a yi sallah kamin shigowar lokaci. Waɗansu kuma sallar ce ba za a tsaya a koya ba. Mutum zai zo ya yi ruku'i ba kyau, sujada ba kyau, bai iya fatiha bai damu ba, ko ya yi ruku'i mazaunan shi su bayyana. Kuma kullum duk sallar shi yana yi da shi, amma a ce mai wannan bai yi, wannan kuskure, wannan na ɓata sallah ba kusa shi mutum mai bai damu ba. Yanzu inda za ka ƙara shan mamaki ka san mutane na wasa da addini. Mutum zai tabbatar ma da limamin da yake bi yana da kuskure a fatiha. Limamin ya ƙi gyara shi ko ya ƙi barin shi, ya ƙi barin shi. Haka ne kuma haka ba? Ya san liman da ce wallahi wani bai iya sallah, kai karatu shi ko kuskure, kuma ya nace yana nan yana bin shi sallah. Kaga yanzu wannan uzuri gare ka wajen Allah. Ko idan aka taso cikin balaguro, musamman cikin bis bis ɗin nan, sai ga kawai wani ya dubi montar ce to tunda da yanzu balaguro wai ai sallah yanzu. Lokaci ba bai shigo ba. In ka ce a asuba lokacin ce ai uzuri ne, ai balaguro ne. Wanda ko a balaguro ba idan kai sallah lokaci bai shigo ba. Asuba dole sai lokacin da ya shigo sannan ka yi ta. Azhar dole sai lokaci ya shigo. Magriba dole sai lokaci ya shigo. Waɗanda aka baka damar kai shi ne azhar da la'asar, ka jawo la'asar ka maido ta a lokacin azhar. Ko ka tura ita azhar ta je lokacin la'asar, ko magriba ka tura ta ta je lokacin isha'i, ko isha'i din ka jawo ta a lokacin magriba, amma kowanne sai lokaci ya shigo ne su. Da haka yi mutum kayi wannan aikin banza kai wallahi. Daga cikin mafi ban mamakin tambayoyin da shi ba ai ban ce an yi wata biyu da aka yi min tambayan, wai mata ne yan boko masu aikin masu ansan yawa, wai tun sun yi azhar wai sai su yi la'asar, wai saboda in sun zo class wai a ka'ida ba a ce a yi ta la'asar ba. An sanya ma ɗin banza sai ma ɗin yoyi, saboda za ka sa ka yi jami'in sai ka rasa wani irin mutane ne mutane. Wai uzuri ne, wai ni an sanyanta ce ko ni an sanyan ne, bari in haɗa wai azhar da la'asar saboda wai in na shiga class wai ba a bani post ɗin la'asar. Mutane sun mai da addini shashanci da kayan wasa. Sai kin zo lahira za ki gane ba an sanya ma Allah ya turo ki ba, lokacin za ka gane ba ka da wani. In mutum zai tsaya ya addini yadda Allah ya ce a yi, ka tsaya ka yi. Idan ba za ka yi ba ka ajiye musulunci ka san kahirci kawai kake yi. Amma ba za ta yi ba kawai kawai shi guda a musulunci guda a waje. Da son rai, tsabagen rai da mutane, mutum ya ɗauka wai addini yake. Rawahu Muslim, ma ya ce Muslim ya rawaito wannan hadisi.
Malamai suka ce tun da Annabi alaihi salatu wasallam ya nuna cewa jinkirta sallar isha'i ya yi falala, idan da mutanen masallaci suka zaɓi gaggauta yin sallar isha'i a farkon lokaci, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam haka yake yi, da ya ga cewa jinkirta yana tsanantawa kamar tsanani ne ga mutane, sai zamanto a farko yake yi. Kuma haka har a yanzu al'ummar musulmai akan wannan ake, sai ga ana yin sallar isha'i a farko saboda mai gudun kada a tsananta ma mutane. To bai halatta gare ka ce tunda Annabi ya nuna jinkirtawa ya fi falala, kai za ka saba mutanen masallacin ka ce kenan ba za ka bi su sallar isha'i ba a jami'i, kai za ka jinkirta 17 30 ko vendezer 10 ko 9:30 da ke samu ka yi ta a cikin lokacin da ya falala. Wannan sai a ce kuskure, saboda mai yin sallar jami'i wajibi ne, jinkirta isha'i din kuma mustahabbi. Wanda yake da karatu ya san menene addini bai barin wajibi dan ya riƙe mustahabbi. An fahimci wannan? Sai dai idan misali mutum ne ya rasa jami'i, wata lalura ta sa ya rasa jami'i, to yana iya jinkirta. Ko kuma misali mata da suke cikin gida, idan mace ta zamanto ba ta zuwa sallar jami'i a masallaci, to tana iya ta bari 17 30 vendezar ko abin da ya kama da haka a sulusul awwal ɗin nan ƙarshen shi na dare sai ta yi sallar ta isha. Kuma wannan dama alhamdulillah akwai shi cikin mata da yawa. Kaga ba cika samun mace da an yi kiran sallar isha'i daga ta tashi ta yi sallah. Galibi sukan bari sai 9 ɗin nan ko 9:30, wani su ma 10, wata ma sai ta kai 11 sannan ta samu ta yi. Da haka jinkirtawa ga wadda ba mai sallar jami'i ba ne, kaga wannan la ba sabi, tunda Annabi alaihi salatu wasallam ya nuna innahu la waqtuha. Amma in ta san in ta jinkirta za ta kwanta ba ta yi ba, to ta yi da farkon lokaci, sai ta yi da farkon lokaci. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa idza ishtadda al-harru, idan zahi yayi tsanani, fa abridu bis salati, to ku sanya yayin sallah. Kiran sallah ne yanzu ai ko? Yanzu nawa gare mu? 30 da ko? To 32 lokaci yake shiga. To ba mamaki yanzu bayan wannan kiran sallah minti 5 sai ka je kama. An yi me? Allah ta'ala musta'an. Idan ishtadda al-harru, idan zafi yayi tsanani, fa abridu bis salati, to ku sanya yin sallah, wato ku jinkirta sallah sai yanayi yayi sanyi. Fa inna shiddatal harri, saboda tsananin zahin nan da kuke ji, min faqi jahannam, yana da cikin shedar jahannam. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi rawaito wannan hadisi. Abin da wannan hadisin yake nunawa, ɗaya hadisin da ke cikin Jami'ar Tirmidhi ke ƙara fassara shi. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa wutar jahannama ita ta kai ƙarar kanta da kanta a wajen Allah. Ta ce akala ba'dhi ba'dan, saurana na ga canye saura, kamar sassanta suna ga canye saura. Sai Allah ya bata izini to ta yi sheda so biyu a shekara. Sheda ta farko a lokacin sanyi take, sai annabi ya ce duk tsananin sanyin nan da ake shi to shedar jahannama ne. Haka idan lokacin zahi za ta yi sheda so ɗaya, to duk zahin da za a ji na shedar wutar jahannama ne, shedarta, wanda za ga mutum ya cire riga ya rasa cikin gida zai zama ko waje zai zama, ya zuba ruwa, wannan shedar shi. To ina ga a saka mutum a ciki. To shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa idan zahin yayi tsanani to sai ku jinkirta yin sallah. To abin da ake nufi da jinkirta nan ba abin da mutane muke yi ba ne a yau. Za ka idan zahi ya kama waɗansu suna sallah ƙarfe 1 sai a ce an ƙara minti 10 ko 15, ba shi ba ne tabridi. Idan aka ce al-ibrar shine za a sanyayawa sai ya kai inda me yanayi yayi sanyi sosai. Misali lokaci ya shigo midi da minti 30, sai muka ce mun saba sallah ƙarfe ne, sai muka ce to bari mu sanyaya. Misali sai a kai ta ƙarfe 3, wanda lokacin yanayi yayi sanyi. To wannan shine ibradi. Amma dan ka ƙara minti 5 minti, wannan ba ibradi ba. Wannan ba ibradi ba. Da haka in ka yi tsammanin wai kana aiki da hadisin da wanda ba su ƙara minti 5 minti 10 su suka saba ma sunna, kai ma baka dace da ita ba. An fahimci wannan? Yawwa. Shi yasa a nan wani lokaci za ku ji masallacin gidan sarki.
Wani lokaci za ka ga zagi can wajen ƙarfe 3 ɗin nan ko sama da haka za ka ji ake ikama. To a nan su suka dace da sunna. Wallahi abu kun ba dan buda kawai sai mutum gaji can ka miƙe. Amma me yasa? Saboda wala Allah inda kake in ka ce mutane akai ƙarfe 3 ko ƙarfe 3:30, to za su ga an kuntata musu. Tunda sanyayawa din mustahabbi ne ba wajibi ba ne. Duk malaman musulunci sun yi ittifaki cewa sanyayawa din mustahabbi ne ba wajibi ba. Wannan ko saɓani babu. To amma ai mustahabbi shi ma an shar'anta shi ne dan a samu ladan shi. To sai ya zama to idan kana tsoron ka tsananta ma mutane, to shi kenan sai a ci gaba da yadda aka saba. Shi yasa kun ga isha'i jinkirta ta mustahabbi ne, amma da annabi za ta zama tsanani akan al'umma, to sai ya zama to bai jinkirta zuwa wannan lokaci. Wa an Rafi' ibn Khadij radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa asbihu bis-subhi, ku yi sammako a wajen yin sallar asuba, wato da lokacin alfijiri na biyu ya bayyana ku gaggauta yin sallar asuba. Fa innahu a'zamu li ujurikum, wannan yayi girman lada gare ku. Yin sallar asuba da lokacin da ya bullo, to wannan yayi girman lada gare ku. Rawahu khamsa, malaman nan guda biyar sun rawaito shi, wa sahahu Tirmidhi, at-Tirmidhi ya ingantar da wannan hadisi, wa Ibn Hibban da kuma al-Imam Ibn Hibban. Wanda a cikin wannan kaga yana ƙara fassara mana cewa kana yusalliha bi ghalas, annabi yana sallar asuba cikin duhu, wato da alfijiri ya bullo baya jinkirta, a gaggauce yake yin sallar asuba alaihi salatu wassalam. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi alaihi salatu wassalam yake cewa man adraka min as-subhi raka'a, wanda duk ya samu raka'a ɗaya a lokacin sallar asuba, qabla an tatlu'a ash-shamsu, kamin rana ta kullo, faqad adraka as-subha, to ya samu sallar asuba kenan. Wa man adraka raka'atan min al-'asr, wanda bai samu raka'a ɗaya kamin sallar la'asar, a lokacin sallar la'asar kai, qabla an taghruba ash-shams, kamin rana ta wadi, faqad adraka al-'asra, to wannan ya samu sallar la'asar. Wali Muslimin an Aisha, Muslim ya rawaito daga Aisha radiyallahu anha nahuhu, kwatankwacin irin wannan riwaya. Wa qala, sai dai a riwayar ta Aisha ya ce man adraka sajdatan kenan, wanda ya samu sujada ɗaya badala raka'a, a maimakon raka'a. Sun maƙala, sannan sai ce wa sajdatu, abin da ake nufi da sujada a nan inna ma hiya raka'atu, shine raka'a. Kenan wannan hadisan abin da su suke nuna, ana gane wane ya rasa sallah a lokacin ita sallar idan an waye gari bai samu ko raka'a ɗaya ba cikin lokacinta, to wannan ya rasa sallar kenan. Misali sallar asuba, idan mutum ya tashi ya samu raka'a ɗaya kamin rana ta kullo, to ya samu lokacin sallar asuba. An fahimta? Sai dai an hana ka ka jinkirta ta sai ta kai wannan lokacin, in dai ba uzuri gare ka. Haka sallar la'asar, idan mutum ya yi raka'a ɗaya kamin rana ta faɗi, to ya samu lokacin sallar la'asar. Kamar yanzu misali da za mu samu mace ce ta tsarkaka daga jinin al'ada, ta samu misalin abun da zai wadatar da ita bayan ta yi tsarki raka'a ɗaya a lokacin sallar la'asar, to kaga la'asar ɗin nan ta huta. Dole in ta yi wanka ta yi wannan sallah ɗin ta la'asar, kar da ce a to ya zo ƙarshen lokaci kawai zan tarbi magariba. An fahimci wannan? Haka sallar jami'i, idan ka zo tare da liman, asali kana samun sallar tare da liman ka samu raka'a ɗaya. Amma idan baka samu ruku'i ko ɗaya ba, wato baka samu raka'a ko ɗaya ba, to a wannan halin za ka samu ladar jami'i, amma ba za ka samu ladar sallar kamila ba. Za ka samu daidai gwargwado abin da ka samu na sallah a matsayin ladar jami'i. Shi yasa kuskure ne mutum bayan ya zo sallah tare da liman ya rasa raka'a ta ƙarshe a cikin sujada, ya samu sujada ɗaya ko sujada biyu ko ya samu zaman tahiya, sai ga mutum ya zo da ya ga an taso daga ruku'i kawai sai ga ya tsaye yana jira, da liman ya sallame sai ya koma gehe, ko su da waɗansu koma gehe su yi sabon jami'i. Ko kuma wani lokaci an yi sujada ɗaya ko biyu ko zaman tahiya tare da mutum, da ya ga wani ya shigo sai ga ya yanke wannan sallah sun je sun ɗora sabon jami'i. Wannan duk kuskure.
Yadda ka isko lima haka za ka yi. Yana zaune yana zaman tahiya, kai kabbara ka zauna. In ya sallame, ka tashi ka ci gaba da sallarka. Kada ka yanke ta ka bi wani. Saboda in ka yanke ta ka bi wani, ba wanda ya ce ka yanke, kai ka sa kanka. Sannan wannan ladar ta jam'i da ka samu tare da liman, kayi hasarar ta. Ko da ka bi wani wanda ba shi ba, za ka samu wannan ladar. Tunda hasili ma maimaita jam'i biyu a masallaci, kaga akwai tattaunawa a kai. An fahimci wannan? Wa ana bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu qala, Abu Sa'id ne yake cewa, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, la salata ba'da as-subhi, babu sallah bayan an yi sallar asuba, hatta tatlu'a ash-shamsu, sai rana ta bullo. Wala salata ba'da al-'asr, babu sallar nafila bayan sallar la'asar, hatta taghiba ash-shamsu, sai rana ta faɗi. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka ittifaqi rawaito wannan hadisi. Wali Muslim, a riwayat Muslim, la salata ba'da salati al-fajr, babu sallah bayan sallar asuba, wato sallah ta nafila, har hatta tadlu ash-shams, sai rana ta bullo. Wannan hadisan suna da ɗimbin yawa daga hadisai daban, daga sahabbai daban-daban, wanda ke nuna Annabi alaihi salatu wassalam ya hana bayan sallar asuba ayi nafila, kuma ya hana bayan sallar la'asar ayi nafila. An fahimta? A nan malamai suka ce sai dai salloli guda biyu su suka halatta a yi a wannan lokacin. Sallah ta farko shine wanda yake yana ramko ko yana da uzurin da ya hana shi ya sallah. Misali, mutum ne kwana ya ɗauke shi, bai samu ya yi la'asar ba, ko da ya tashi an gama sallar la'asar. To kaga ba zai ce tun da an riga an gama la'asar ai yanzu babu nafila ko babu sallah sai rana ta faɗi. A Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha hina tadhakkaraha. Wanda kwana ya ɗauke shi bai samu yi wata sallah ba, to lokacin da ya tuno da ita yayi ta. To kaga wannan lokacin bayan sallar asuba ne ko bayan sallar la'asar ne ko ma wani lokaci ne. Ko da misali yanzu mutum ya zamanto ya manta bai yi sallar azhar ba, sai da ya zo yi sallar la'asar sai ya tuno ashe ya manta la'asar. To yanzu ba zai ce ya manta azhar, yanzu ba zai ce zai bar azhar sai gobe azhar ya yi ta ba, kamar da suke yi. Ba ka da tabbas ɗin za ka gobe azhar ɗin. Yanzu da ka tuno da ita, yanzu yanzu za ka yi ta. To yanzu ɗin nan ko bayan magariba ne, ko bayan azhar ne, ko bayan la'asar ne, ko bayan asuba ne, ko ma yaushe ne. Wannan hali na farko kenan. Hali na biyu, akwai nafilfilon da ake ce ma zawatu sabab. Nafilfiloli amma suna da sabab, su wani abu ne ke kawo a yi su. In an samu wannan abun to za a yi su. Kamar me? Kamar tahiyyatul masjid. Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar da mu cewa duk lokacin da ka shiga masallaci kada ka zauna sai ka yi raka'a biyu. To kaga wannan nafilar tana rataye ne ga shiga masallaci. To duk lokacin da ka shiga masallaci, bayan asuba ne ko bayan azahar ne, da sahe ne, da darne, da marice ne, kowane lokaci za ka yi ta. Saboda ita ba nafila ba ce ta haka kawai, shiga masallaci ya kawo ta. Da ka zo masallaci kamin sallar magariba, kamin ayi sallar magariba, ko ka shigo masallaci kamin rana ta faɗi, to nan za ka yi tahiyyatul masjid. Nan ba nafila ce kake yi haka kawai ba, a'a, shiga masallacin nan ya sa ka yin wannan nafila ne. Haka misali da mutum zai manta ko bai samu yin raka'atul fajr ba, mutum ne ya zo sallar asuba ko da ya zo an yi iqama, ya zo a makari, to sai ya bi liman ya yi sallar asuba. Ba zai ce bari ya koma gehe ya yi sallar raka'atul fajr sannan ya dawo ya bi liman ba. A'a, abin da za ya yi shi ne ya shiga ya yi sallar asuba tare da liman. In an gama sallar asuba yanzu yana da zaɓi ɗaya daga cikin biyu, ko dai bayan asuba ya ramka raka'atul fajr ɗin nan, ko kuma ya bar ta in rana ta bullo ya yi ta. Annabi alaihi salatu wasallam, kamar yadda yake a Sunan Abi Dawud, an gama sallar asuba sai ya ga wani sahabi ya tashi yana sallah. Da ya ida sai ya tambaye shi, ce mishi sallar asuba raka'a biyu ce, wace sallah ce kake? Yace mai raka'atul fajr ne ban samu na yi ba, su ne nake ranka a yanzu. Sai Annabi ya ƙyale shi alaihi salatu wasalam. Wannan sai zama to sunna ce ta taririya. Kenan abin da ake nuhi da an hana nafila bayan sallar asuba ko an hana nafila bayan la'asar shine nafila ta haka kawai. Haka kawai ka tashi ka ce za ka yi nafila, to wannan an hana. Amma idan nafila ce mai sabab ko sallah ce mai sabab, To wannan babu da mutum yana iya. Walahu an Uqba ibn Amir, Muslim yana da hadisi daga Uqba dan Amir radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa salatu sa'atin, ya ce akwai lokutayya guda uku. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yanhana, yana hana mu an nusalli fihinna, mu yi sallah cikin wannan lokutayya guda uku. A hana sallah wannan lokutayya guda uku. Wa an naqbura fihinna mautana, kuma an hana mu mu binne mamatanmu, gawarwaki an hana a binne su a wannan lokaci. Na ɗaya, hina tatlu'a ash-shamsu bazigha, lokacin da ƙwaryar rana ke kullowa ɗin nan a bayyane, hatta tartafi a sai ta dago. An fahimta? To a wannan lokacin babu nafila, a wannan lokacin kuma me ba a binne gawa, sai a yi haƙuri sai ranar ta hito gaba ɗaya ta tashi, kamar abin da ake kira ƙaida rumhi, kamar daidai ɗagowar mashi, kamar abin da malamai ke kiyasta da minti 10, kamar misali minti 15. An fahimci wannan? Wahina ya ƙumu ƙa'imun zahira, da lokacin da rana ta zo tsakiyar sama, ta zo tsakiya, ba ta karkata ba, azhar ba ta shigo ba, tana tsakiyar nan, to a lokacin babu nafila, sannan kuma a lokacin ba abin ne wa mace. Hatta ta zula shamsu, hatta ta zula shamsu, sai rana ta karkata daga tsakiya. Wa hina tatadayyafu shamsu lil ghurub, da lokacin da rana take karkatuwa zuwa ga faɗuwa, wanda za ga ta gangara ɗin nan, ga ta nan har za ta faɗi. Wani lokaci ba kamar ƙwariyar rabin ya ɓuya, rabi na bayyane. To a wannan lokaci annabi ya hana a yi sallah alaihi salatu wassalam, sannan kuma ya hana abin ne mamata a lokacin. In gawa ce sai a bari sai rana ta gama faɗuwa, dan rana ta faɗi sai a yi binne ta a lokacin. Wal hukmu Thani inda Shafi'i min hadith Abi Huraira bi sanadin da'if wa zada illa yawm al-jum'a. Hukuncin nan na biyu na cewa ba a sallah a lokacin da rana take tsakiya ya tabbata a cikin riwayar Imam Shafi'i, amma ta hadisin Abu Huraira ba hadisin Uqba ba, sai dai bisanadin da'if. Wa zada ya kari cewa illa yawmal juma'a, amma banda ranar juma'a. Sai dai wannan isnadin shi malai ce sanadi wanda yake da'ifun, isnadi wanda yake mai rauni. Yace wa kaza li Abi Dawuda, haka Imam Abu Dawud shi ma ya rawaito wannan an Abi Qatada, daga Abi Qatada nahuhu, kwatankwacin irin riwayar nan ta Shafi'i cewa illa yawmu aljumu'a. Wannan al-Hafiz Ibn Hajar rahmatullahi alaihi ya bayyana da cewa waɗannan riwayoyi ne wanda suke ba su inganta ba. To abinda bai inganta ba kuma asali ba a gina istithna'i akan shi. Tayyib. Kenan cewa illa yawmul juma'a wannan bai inganta ba, har ranar juma'a tana ce. Wa an Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu, an karbo daga Jubair dan Mut'im annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ya bani Abdi Manaf, ya ce ya ku ƴaƴan Abdu Manaf, la tamna'u ahadan tafa bi hadha albayt, kada ku hana wani ya zo ya dawafin wannan daki na Ka'aba, wa salla, wanda ya zo ya dawafi kuma ya salla, ayyata sa'atin sha'a, duk lokacin da ya ga dama, min lailin, a cikin dare ne, au naharin, ko cikin yini. Rawahu al-khamsa, malaman nan biyar sun rawaito shi, wa sa'u Tirmidhi wa Ibn Hibban. Imam Tirmidhi ya inganta da wannan hadisi da Imam Ibn Hibban, kuma hadisi ne wanda yake sahihi. To kun ga wannan sai nuna me? Sallah bayan dawafi, ai kaga sallah ce mai zatu sabab, wanda wani dalili ne ya kawo ta. To idan mutum ya zo dawafin ɗakin Ka'aba, kowane lokaci ne ba ana ga dawafi, da sahe ne, da yamma ne, da dare ne, da rana ne, ko ma da lokaci zaka iya. To in ka gama dawafi, sunna ta rataya ma dawafi bayan shi akwai me? Akwai raka'a biyu na sunna. To sai ya zamanto bayan la'asar ka samu damar dawafi, to kaga za a halatta ma kai nafila, saboda mai dawafin ya janyo ta, ba nafila bace ta haka kawai. An fahimci wannan? Ku riƙe wannan da kyau. Nafilar da aka hana bayan la'asar ko bayan asuba ita ce wadda ba ta da sabab, ba ta da dalili. Haka kawai ka ce barka tashi kai ta nafila don ƙarin lada, ko barka tashi kai ta nafila Kawai dan dai kana so kai nafila, wannan shi aka hana. Amma nafilar da wani dalili ya janyo ta, to wannan kana iya kai ta. Kamar tahiyatul masjid da muka gai, kamar raka'atul fajr idan mutum bai samu ba, kamar raka'a biyu da ake na bayan tawafi, raka'a da biyu da ake yi na bayan tawaf. Bai ji ba? Bai ji ba? Ita tahiyatul masjid asali in ka shigo masallaci za ka yi ta. Amma idan ya zamanto kana ka yi tahiyatul masjid ka zauna, sai ka buƙaci ka hita ka dawo, to nan akwai sharadi guda biyu. Hitar da za ka yi na ɗaya, in dai kana da niyyar dawowa sannan baka jima sosai ba, to in ka dawo ba sai ka sake ba. Tun nan ba haka ba akwai zai iya kunci wani lokaci. Wani lokaci misali mutum ne ya zo yana gyare-gyare a masallaci ko yana share-share ko sauransu, in mun ce don yadda in ya dawo sai ya yi, don yadda in ya dawo to zai ce kai masallacin ma ba zai shiga ba. An fahimta? Amma ka hita kana da niyyar za ka dawo, sannan na biyu baka jima ba. Jimawa kuma ana auna shi ne al'adance. Duk hitar da in ka hita ka dawo al'adance za a ce ka jima, to a lokacin sai a ce ka maimaita. Amma idan ba haka ba, asali ba za ka maimaita. Wani lokaci kuma za ka samu mutum ya shigo masallaci dab da ana kiran sallah, to a nan ya zai? Waɗansu sai su ce a ya saurari kiran sallah kada ya yi tahiyyatul masjid. Nan sai mu ci kaga ya aiki da sunna guda. Wani kuma ya ce a tahiyyatul masjid zai ya bar kiran sallah, shi ma mu ce ya aiki da sunna guda. Abinda za ka yi abu biyu ne za ka yi a nan. Annabi ya ce idan ɗayan ku ya shigo masallaci alaihi salatu wasalam kada ya zauna sai ya yi raka'a ta tahiyyatul masjid. To sai mu ce in ka shigo ana kiran sallah kada ka zauna, ka tsaya a tsaye, ka bi ladan cikin kiran sallar da yake yi sai ya kammala tsab gaba ɗaya. In ya ida, ka yi salati ga annabi alaihi salatu wassalam, ka yi Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, ka ida kana nan dai tsaye, sannan sai kai kabbara ka yi tahiyatul masjid, ka samu lada biyu kenan. Wannan shi abin da ya kamata mu yi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Lokacin sallah ya sai mu tsaya.